Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar kashi na 52. A ɓangaren Yusuf kuwa ba zai iya misalta irin murna da farin cikin da ya tsinci kansa a ciki ba jin abin da Ma'u ta faɗa. A sukwane ya fice daga gidan, yana shiga motarsa direba ya ja suka tafi. Tun kafin su fita daga gate ɗinsu Ma'u ya rangaɗa wa Alhaji Ƙaramin waya. Baya so ya ɓata lokaci ballantana ta dawo ta canja magana, don ya san ko da abin da ta yi niyyar gaya masa kenan, to kuwa tabbas ta yanke shawarar ne har da tagomashin ɓacin ran da Bashir ya saka ta. Sanda ya gaya wa Alhaji Ƙarami maganar, sai ya zama na tsakaninsa da Yusuf ɗin har an rasa ma wane ne ya fi wani murna. Nan take ya ce masa babu matsala, ya gaya wa mutanensa idan sun shirya gobe su je. Yanzu zai kira Baffansu ya sanar masa. Lafewa yayi a cikin kujera yana sakin murmushi, ransa fes ɗinsa kawai yake yi kamar wanda aka yi wa bishara da aljanna. Tabbas ya yarda mahaƙurci mawadashi, kuma Allah shine mai yi a san da ya zo, ba a saka shi kuma ba a hana shi. Ranar barci yayi ƙarya, duk iya satarsa haka ya ga Yusuf ya ƙale, don kwana yayi yana sallah tasbihi na nuna godiyarsa ga Allah bisa cika masa wannan babban buri na rayuwarsa. Gani yake yin ko yanzu ya mutu ya samu farin cikin da ya daɗe yana kwaɗayi. Ma'u ta amsa soyayyarsa, ta yarda da shi a matsayin mijin da za ta aura. Ƙarfe 12 na washe garin ranar da ta kafa tarihin da ko a hasashe bai taɓa hasko faruwar haka a rayuwarsa ba. Suna zaune gaban shugaban ƙasa a lokacin, tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci suke yi saboda yana cikin kwamitin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. Hankalinsa rabi na kan akan tattaunawar da suke yi, inda ya kasa rabin a jiran tsammanin sakamakon neman auren da aka tafi masa. Kunnensa maƙale da Bluetooth yana sauraron duk abin da yake faruwa a can komo gidan Baffa Isiya, saboda sai da ya jaddada wa ƙaninsa da aka tafi da shi akan suna zuwa ya kira shi a waya, yana so ya ji duk abin da aka yi, kar ma su je su ce a ƙara lokaci akan abin da ya gaya musu. Sanda ya ji an fara karanto siga tsakanin Baba Sale wakilinsa da Baffa Isiya wakilin Ma'u, miƙewa tsaye cikin tsananin mamaki. Haka mutanen da suke zaune tare da shi gaba ɗaya suka saka masa ido suna kallon sa, dan dama tuni sun lura da hankalinsa baya kan abin da suke yi. Bai san lokacin da ya sulale ya sujada inda yake ba ta godiya ga Allah lokacin da ya ji wani da bai shaida muryarsa ba yana jaddada ɗauruwar auren su tsakanin Yusuf Suleiman Wunti da Asma'u Abdullahi Tukur. Sai gani aka yi hawaye suna tsira akan fuskarsa, abin dariya abin takaici, fuskarsa shaɓe-shaɓe da hawaye amma kuma yana dariya. A haka nan ya gaya musu abin da ke faruwa, nan da nan suka hau taya shi murna, don duk wanda ya san Yusuf ya san Asma'u. Kai ko mace mai sunanta ya haɗu da ita sai ta ci wannan darajar ya karrama ta. Dole ya datse meeting ɗin ya fice, suna ta tsokanar sa, ya ringa neman layin Asma'u ya gagara samun ta, sai ya mayar da akalan kiran kan Alhaji Karami. Suka haɗu suna ta ce mami, dan tunin Malam Kabir ya kira ya zayyana masa, dan shine ma ummul aba'isin da suke saka Famfa Isiya akan a ɗaura kawai, to me ma za a jira. Wato yayi na san halin Asma'u sarai, shiƙiyyar yarinya ce, wato ainihin ɗazu da safe ta kira ni, daga muryarta na fahimci ta kira ta yi min shaƙiyancin nata ne, sai na yi kamar ban gane ta ba, tana ta wani hanya hanya. Ainihin da na ga za ta ɓata mini lokaci kawai na ce mata muna komo, ai gashi ma har bakin sun iso, ainihin idan sun tafi zan kira ta. Alhalin a lokacin ma ina shan shayi ne, ko don ko shiryawa ma ban yi ba. Bayanin da Yaya Kabiru ya yi wa Alhaji Karami kenan bayan da suka haɗu. Duk yanda Yusuf ya so ya daure kasawa yi, dole ya yanki tikitin komawa Lagos na ƙarfe 6 yamma. Ba zai iya ba, yana da buƙatar ganin Ma'u a yau, ya rungume ta a jikinsa, ya kira ta da matarsa halalinsa ta aure, wanda aure ya bashi dama, wanda ya aure ya bashi damar yin hakan. Ita yanzu yana da dukkan wata cikakkiyar dama da iko a kanta. Wai daɗi kashe shi, shi Yusuf yau zai zama angon Asmi. Yana a hanyar zuwa airport inda ta faɗo masa a rai, dafa kansa yayi. A tun daren jiya ya so ya shaida mata makarar auren da zai yi, sai gashi abubuwa sun zo a yanda babu wanda ya yi zaton faruwar su. Lambarta ta America ya danna wa kira, amma aka ce masa a kashe take. Sai da ya haɗi wani abu da ya taso masa na ɓacin rai akan wannan ɗabi'ar ta Inti da san bata ɗauke shi da kima ko mutunci ba. Ya tabbatar da tafiya ta yi wata ƙasar ba tare ya tabbatar da tafiya ta yi wani ƙasar ba tare da ta nemi izinin sa ba. Ko da yake abin da aka saba ne, idan har ta gaya masa za ta je wani guri, to kuɗi ne bata da shi, tana da buƙatar ya bata. Lambar mahaifiyarta ya nemo, har zai danna ya tuna da a cikin watan nan da aka shiga akwai bikin ƙanwarta da suke uba ɗaya da za a yi a nan Najeriya, za ta iya yiwuwa sun taho bikin ba shine ba shi da kimar da za ta sanar masa. Sai ya canza akalar kira zuwa lambar ta Najeriya, cikin sa'a kuwa ta shiga. Sai da ta ƙaraci ringing ta katse ya sake kira, tana gab da yankewa ta ɗaga cikin muryar bacci ta ce, "Hello sweetheart, Inti zaki taho Najeriya amma baki sanar da ni ba, me yasa kike haka?"
Ai kaga halinka sweetie, ƙorafi ƙorafi, baka da aikin yi sai an yi maka laifi, sai an yi maka laifi. To idan na gaya maka zan zo, me zaka mini? Bana son takura, bana son takura ne. Na san ina gaya maka zaka zo ka fara damun mutum da jarabar ka, shi yasa ma ban neme ka ba. Inda ta yi saurin katse shi. Shiru kawai yayi yana jin ta. To me ma bako a cikin halinta ne wai? Shekara 7 ai sun zama jiki. Sai da ya mata fatan shirya idan tana da rabo. Tunowa da abin da yasa ya kira ta ya saka shi sakin wani murmushi. A idansa yana hango Asimin sa, yana ayyana irin albarkatun da zai ɗiba a jikinta, don ko ba a faɗa ba, daga kallo ka san Asimi irin matan nan ce da Allah ya wadata su da komai na ma'ana, kyau na zahiri da na baɗini, wanda ya same su sai dai ya sujjada yana ƙara godewa Allah. Sai mutum kuma yayi magana ka fara fushi kuma. Ta jiya, to jiya fa na zo ban ma taho da Asmi ba ne ba, ya shi yasa ban kira ka ba. Kuma kaga hidimar biki za mu fara saura sati ɗaya. Ina da buƙatar na samu hutu saboda kwalliya ta yi kyau, inda ta faɗa cikin shagwaba. Ba musu ne ba, ai baki laifi ba 'yan mata, ya kamata kam ki huta sosai, ki yi kyau sosai, kin ji? Dama ina so ne na gaya miki. Kin tuna da maganar da muka yi kwanaki ko wace magana? Ka san ni fa ban fiye riƙe abubuwa marasa muhimmanci da ba su shafe ni ba. Haka ne, to maganar auren da na yi miki ne, ya faɗa bayan da ya ja numfashi yana jinjina halin matarsa a ransa. O, wai maganar ce? To ai ni tun lokacin na gaya maka ba ni da matsala da wannan, kawai dai ka tabbatar idan ka tashi auren ka ka samu classy mace wadda idan aka nuna ta aka ce mijin mu ɗaya da ita ba zan ji kunya ba, kuma za ta wacce za ta kula min da kai da kyau sosai, shine kawai ni damuwata. Inti, kina so na kuwa? Ya faɗa cikin tsananin mamakin ta saboda bai yarda ba duk sanda take gaya masa, gashi yanzu ta sake maimaitawa. Anya yarinyar nan ta san abin da take yi kuwa? Ina son ka mana sweetie, me yasa kake tambaya? Ta faɗa ba tare da damuwar komai ba a ranta. Babu komai. Kin tuna Asma'u, takwarar Asmi wadda kika kai ta gurinta a Lagos? In ba zan iya tuna ta ba saboda ba ta da ajin da zan tsaya na kalle ta har na gane kamanninta, ta faɗa a yatsune. Murmushi yayi mai sauti kafin ya ce, ko to ita zan aura, ko na ce miki ma na aura, dan a yau aka je tambayar min aurenta sai kawai aka ɗaura auren gaba ɗaya. Haka iyayenta suka gaji da ita. Lallai me yasa Najeriya kwata-kwata ba su da lissafi ne? Sai ka ce ana neman kai da ita da kyanta da komai, daga zuwa tambayar aurenta kamar wata tsohuwa za a ba da ita babu jan aji. Gaskiya an cuce ta wallahi, inda ta faɗa ranta a sake babu alamar wai mijinta ne ya ce mata zai ƙara aure, balantana abin ne ya ɗaɗata da ƙasa. Dariya ya fashe da ita jin wai babu jan aji babu komai aka ba da ita a cikin sigar tsokana. Ya ce mata, to ai abin da gani ne, idan kin manta na tuna miki, ke ma fa kina gani na kika rikice kika ce wa daddy idan ba ni ba sai kin faɗa rijiya. Haka babu jan ajin komai aka bani ke, to ita ma yanzu kin gani aka bani ita haka nan. Koma dai menene, ni zan koma bacci na, da ka san wannan maganar ce ma da text yayi min kawai. Allah ya sanya alkhairi, ka gaya wa amarya ta kula min da kai sosai, ina son ka, sai an jima. Tana gama faɗar haka ta kashe wayarta. Murmushi ya ringa saki, wato mata kowane ɓangare Inti babu abin da ya shafe ta, ita kanta kawai ta sani. Ta yi wanka, ta yi kwalliya, yau tana wannan ƙasa, gobe tana waccan, shikenan abin da ta saka a gaba. Babu zancen wasu haƙoƙin aure balantana har ta zauna tana kishin sa. To Allah ya kyauta. Har ya shiga jirgi yana ci gaba da kwaɗa gwada kiran layin Ma'u, yanzu ko yana shiga ɗagawa ne dai bata yi ba. Jikinsa yayi sanyi, duk karsashin da ya taho da shi yayi ƙasa, bai san wace tarba zai samu a gurinta ba. Da amincewarta aka ɗaura auren ko kuwa ita ma shammatar ta aka yi irin yadda abin ya zo masa a bazata. To koma dai yaya ne, aure ya ɗauru ba saki ba yaji, duk abin da za ta yi sai dai ta yi, amma ko duniya za ta taru bai ga uban da zai iya kasa wannan auren ba. Yana sauka a Lagos kai tsaye gidanta ya wuce, dan daman direban sa na airport yana jiran sa. Tun daga ƙofar gidan yana iya jiyo hayaniya daga ciki, sai dai baya gane abin da ake cewa. Kwankwasawa ya shiga yi, amma shiru ba a buɗe ba. Shi ya saka ya koma mota da sauri ya ɗauko wayarsa da ya bari ya shiga kiran layinta, cikin sa'a yanzu kuma ta shiga. A ɓangaren Bashir kuwa farkawa ya gan shi akan gadon asibiti, ga ledar ƙarin ruwa da aka saka masa har ta ƙare, jini ya fara tafiya. Da sauri ya zare ta dan shi kaɗai ne a ɗakin babu kowa. Ya zura kafafuwansa ƙasa da niyyar tashi, yana yunkurawa kansa ya sara, yayi saurin komawa kan gadon yana dafe kan da hannu biyu. Sannu, ka tashi kenan, wata siririyar nurse da ta shigo ɗakin ta faɗa cikin harshen Turanci, tana ƙarasawa kusa da shi kuma. Hannunsa ta kama ta duba ta ga ya cire ruwan, sai ta mayar da hannunta kansa inda ya dafe tana cewa, kan yana maka ciwo ne? Ka kwanta tukunna na duba ka, bai kamata ka tashi zaune ba dama, sai jikinka ya ƙara daidaita. Sai da ta je ta yaya labulen window, haske ya ratso ɗakin, abin da ya tabbatar masa da cewa safiya ta yi kenan, kafin ta dawo ta hau auna BP ɗinsa. Duk tana yi tana rubutawa, bayan ta gama ta kalle shi ta ce, har yanzu jininka bai sauka ba, ka kwanta, bari na je na kira likita, ina zuwa. Ta juya za ta fita. Da ƙyar buɗe bakinsa da yake jin kamar muryarsa ma ba ta tafi gaba ɗaya ya ce mata, ina so na yi sallah, ka yi haƙuri, yanzu likita zai zo. Ta ja ƙofa ta yi waje abinta. Kwanciya yi kansa yana bala'in sara masa zuciyarsa.
Kanta wani irin bugu take masa fat fat kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Kai shi gaba ɗaya ma duniyar juya masa take yi. Me yasa tun da ya rasa Ma'u ya rasa kwanciyar hankali a rayuwarsa ne? Yana nan kwance har suka dawo tare da likita, dattijo ne ya manyanta, nan da nan ya rufe Bashir da faɗa. Dan sanda suka shigo ma gaba ɗaya yayi zurfi a tunani, likitan na ta yi masa magana san bai ji sa ba. Sai da ya taɓa shi sannan yayi firgigit ya farka. Da girman ka da komai kake abu kamar wani ƙaramin yaro? Ta yaya kake tunanin zaka samu lafiya bayan ana ƙoƙarin ganin jininka ya sauka amma kana ƙara saka kanka a tunani? Ko ma me yake damun ka yanzu ai ajiye shi zaka yi ka ji da lafiyarka, amma kana neman ka kashe kanka a banza da tunane-tunane. Haba mutane, ku ringa yi wa kanku faɗa mana, wannan wani irin abu ne? Shi da Bashir yayi shiru har ya gama duba dubansa, ya ce wa nurse ɗin ta kama shi ta kai shi ƙofar ban ɗakin da ya ce zai shiga. A cikule ya ce musu zai iya, haka ya daure da bin bango ya shiga, dan duk takun da ya ji yake kamar ana kwaɗa masa wata guduma ne aka. Sai da yayi sallar asubar da ta kubce masa duk lokacin kusan 9 na safe kenan. Yana zaune yana lazumi rabi kuma tunanin Ma'u yake yi da yadda zai bi ya gyara kwabarsa. Amira ce ta faɗo masa a rai da jaririnta. Yayi saurin shafa addu'a ya miƙe da ƙyar, dan sai yanzu ya tuna da batun suturar jaririn ma. Da ƙarfin hali da komai ya gama cike duk wasu takardu da aka bashi gawar bebin a motar asibiti suka tafi gida. Dan ya riga da ya kira limamin masallacin da suke sallah na cikin inda suke. Yanzu da a gida yake cikin ƴan uwansa da komai da an yi shi a tsanake, amma yanzu ba shi da mai yi masa, dole ya daure duk wani ciwo ya tafi yayi. Sai bayan da aka gama jana'izar bebin da ya saka wa Muhammad Bashir kafin ya shiga gida, duk da asibiti ya kamata ya koma, dan shi kaɗai san abin da yake ji a jikinsa. Bayan ciwon kai yanzu har da zazzaɓi ne yake neman kama shi. Adina zaune zuruwa falo ya turo ƙofar ya shiga da bala'in sauri ta tare shi tana cewa, yanzu Bashir daga fita tun jiya sai yanzu zaka dawo, ina Amirar? Tun jiya nake kiran wayoyinku a kwashe, gaba ɗaya hankali na ya tashi. Har su nufi na kira na gaya musu, ta ce Naziru ma zai taho a jiyan, amma babanku ya hana, wai ai babu lafiya za ai da babu lafiya za a sani. Na ganka kai kaɗai, ina ita Amiran? Kila ma gantalin ku kuka tafi kuka bar ni a gida kwal kamar mayya, bayan ka san bakin halin ƴaƴanka ba kula ni suke yi ba. Kujera ya samu ya zauna dan ba zai iya tsayuwa ba kafin ya ce mata tana asibiti. Na shiga uku, me ya same ta? Ba dai wata matsalar ce ba kuma? Adda ta faɗa tana dafa ƙirji. Sai ya jim kafin ya ce mata, ki shirya bari na watsa ruwa mu je mu. Ya daddafa ya ƙarasa ɗakin sa. Da sauri Adda ta shiga ɗakinta da ta sauka, ta ɗauko wayarta da mayafi ta dawo falo ta rafka tagumi, jikinta har wani tsuma yake yi. Tana nan zaune ta jiyo hon daga waje. Har za ta leƙa sai ga Bashir ya fito daga ɗakinsa. Ita sai sannan ma ta fahimci layi yake yi idan yana tafiya, haka ta bi bayansa suka fita bayan da ya ce ta kulle gidan, suka hau motarsa da ya saka Samuel ya ɗauko suka koma asibitin. Sun tarar da Amira na zaune suna yar hira da matar da take gefen gadon da yake ɗakin da take. Tana ganin su ta kwarkwashe fuska ta saka kuka. Adda ta yi kanta da saurin gaske tana tambayar ta lafiya, musamman da ta ga Amiran babu ciki. Sai ware ido take yi gefe da gefe tana neman jinjiri. Bashir kuwa yana ganin ta fara kukan ya juya ya fice, ba shi da buƙatar ƙarin damuwa a yanzu. Ɗakin da aka kwantar da shi ɗazu ya koma, yana shiga suka ci karo da likitan nan. Ya kuwa rufe shi da faɗa kamar zai makai masa bugu akan ina ya tafi. Wa ma ya bashi izinin tashi daga gadon har da zai kama hanya ya tafi wani guri? Shi dai haka ya koma ya kwanta, sai da ya karya da abincin asibitin da san babu ɗanɗano ko kaɗan kafin aka masa allurai har da mai saka bacci, nan da na kuwa yi awon gaba da shi baccin. Karfe 5 na yamma aka musu sallama daga shi har Amira, dan babu abin da yake damunta sai dai ta koma gida kuma ta ci gaba da jego, Allah ya ba da rayayye a gaba. Musa abokinsa da ya biya duba shi bayan sun tashi daga aiki ne ya roƙa da ya kai shi gida saboda gujewa surutun Adda da suka hau motarsa Samuel ya kai su gida. Tunda ta samu labarin mutuwar jaririn fa take kuka da hawaye yadda ka san ita ce ma Amiran. Gombe kuwa babu lokon da labari bai isa ba a cewar ta, duk da an saki Ma'u bakin asirin da ta yi wa Amira na kar ta haihu a gidan bai karye ba. Ai kuwa duk inda za ta shiga sai ta je ta nemo makaransa, sai dai bakin ciki ya kashe ta, amma Amira sai ta haifi 'ya'ya a gidan Bashir. Suna shiga gidan ya wuce ɗakin sa, wayarsa da ya saka a silent ya ciro daga aljihunsa, jin tana vibrating. Ya gane lambar da ta kira sa duk da babu suna, Bala ne. Da mamaki ya ringa kallon wayar, rabon da su yi magana tun waccan ranar kusan wata nawa kenan. Lokaci ɗaya wani ɓacin rai ya taso masa da tuno da furucin da Balan yayi akan Ma'u, sai kawai ya ajiye wayar ya shiga cire rigarsa. Yana ayyana dalilin da zai sa Bala ya kira shi a yanzu bayan abin da ya faru, har yana tunanin zai sake haɗa wata hulɗa da shi ne. Alwala ya shiga ya ɗauro don har an kira sallar magariba, sai da ya saka jallabiyarsa a jikinsa kafin ya ɗauki wayar, har zai zura a aljihu ya ga saƙo kuma daga lambar Bala ne. Tsaki ya fito daga ɗakin yana ƙoƙarin goge saƙon, don idan ma haƙuri yake bashi yayi ta banza, don shi bashi har abada.
Har ya iya kallon fuskarsa ya ce idan da matar da ya rabu da ita za ta yarda ya aure ta a matsayinsa na amininsa, ai wallahi in ba mukullin aljanna ba ne a hannun Bala, ba zai sake hudda da shi ba ma. Shi dai idan sai dai idan shi kaɗai ne yake rabawa sannan zai haƙura. Ita ma da ya ji an tayar ikamar da ya ji an tayar ne ya saka shi jefa wayar a aljihu ba tare da ya goge saƙon ba. Ya ƙara saurin tafiyarsa. A masallaci suka haɗu da su Aliyu, kallo ɗaya yi masa ya sunkuyar da kai, shi ma bai tsawwala ba, yana kallo suka fice daga masallacin, duk da yana son magana da Aliyu. Dole su canja wani plan ɗin tunda wannan ya rushe, dan ba zai taɓa zuba ido yana gani ya rasa ma'unsa ba. Sai da ya sallar isha'i kafin ya kamo hanyar gida, kiransa aka yi daga gidan. Abin da ya yi musu oda ya ɗaga Abincin da ya yi musu oda ya ɗaga ya ƙara yi musu kwatance yana kashewa. Saƙon Bala da ya buɗe ɗazu bai kai ga gogewa ba ya dawo kan wayar. Ina taya ka baƙin cikin wub da tsohuwar matarka da aka yi. Gaskiya Bashir ka cika mara sa'a tunda har ka rasa mace irin Asma'u. Abin da aka rubuta a saƙon kenan. Wani tsaki ya ja kamar zai tsinka harshen sa ya goge saƙon san ransa a bala'in ɓace ya shiga magana kamar wani sabon kamun yana cewa, wallahi Bala, gamona da kai ba zai taɓa yin kyau ba saboda bala'i ba za ka fita daga sabgata ba. To shikenan, Allah ya haɗa mu, zaka maimaita abin da ka rubuta yanzu. Ni da Ma'u kuwa har abada mutu ka raba, sai dai baƙin ciki ya kashe ka. Ka gani da kyau ko gani da kyau baya yi, ya haye kan step ɗin ƙofar gidan. San bai lura da anti da ke tsaye kamar wadda aka bawa aiki ba sai da ta kira sunansa. A ɗan firgice ya juyo ya kalle ta, fuskar ta a washe tana murmushi mai kama da dariya, babu wannan hararar da take danna masa duk sanda suka haɗu kamar za ta rufe shi da duka a yau. Ai daga ciki nake, aka ce baka nan ka tafi masallaci, shi yasa nace bari in jira ka a nan kar ka dawo ban ga wucewar ka ba. Tsayuwarsa ya gyara ba tare da yayi magana ba, yana jiran jin da me ta zo kuma don wannan murmushin nata. To Allah dai ya sa ya zama alkhairi. Sai muka ji abin arziki a bazata, ko da yake bai zama lalle ya iso maka ba tunda mu ma duk yanzu saƙon ya same mu. Kaga abin Allah, ko daga zuwa tambayar auren mu sai kawai iyaye suka ce a daura ayi duk wasu shiri daga baya. To me za a jira abu ba auren budurwa ba? Allah na tuba, an daura aure dai an kai akan sadaki mai daraja, bana tunanin ko auren da na fara tayi tsadar haka. Kai gaskiya Ma'u ta yi goshi. Yadda take magana sai ka rantse da Allah wata ƙawarsa take bawa labari ko irin shaƙiƙin Ma'u ne da zai yi matuƙar farin ciki da jin wannan labarin. Ta gama tsaf ta juya tana cewa, bari na je ni ma na yi sallar. Kai ni farin ciki ma yau ban san inda na nufa ba wallahi. Allah kenan, wani ya ƙika da wuni, wani kuma da shekara zai soka. Gashi ta fito daga inda ba a san darajar ta ba ta shiga inda suke mararin samun ta. Sai ma kaga yadda aka ce ƴan uwansa suna ta murna da samun ta. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirin mu na gaba.
Jama'a albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo, to ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.